Al'ummar ƙaramar hukumar Dala na cigiyar wakilansu na majalisar jiha da na tarayya domin zo su taimaka musu. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin. Al'ummar ƙaramar hukumar Dala sun yi kira ga 'yan majalisar jiha da kuma na tarayya da su fito su tallafa wa ɗalibai da ke ƙaramar hukumar ta Dala kamar yadda wasu ƙananan hukumomi suke yi. Al'ummar yankin da suka shaida wa Mikiya Hausa Times cewa suna ganin irin yadda wasu wakilan ƙananan hukumomi suke tallafawa ɗalibai wajen rage musu raɗaɗin kuɗin makaranta, amma kawo yanzu babu wani labarin hakan a ƙaramar hukumar ta Dala. Sun kawo misalai da ƙananan hukumomin Municipal da kuma Fage, waɗanda makwabta ne ga ƙaramar hukumar ta Dala, inda suka ce wakilansu sun yi ƙoƙarin tallafawa ɗaliban. Sai dai kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar tarayya, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, amma wayar tana ringi, bai samu damar ɗaga ba. Shi kuma ɗan majalisar jiha Honorable Lawan Usaini Dala, wayarsa ba ta shiga duka dai da nufin jin ko sun yi irin nasu ƙoƙarin a ɓoye ba tare da sanarwa ba a duniya. Sai dai watakila nan gaba idan mun yi nasarar samun su, za mu kawo bayanin cewa sun taimakawa dubban ɗaliban ƙaramar hukumar ta Dala da ke karatu a manyan makarantun da suke shan wahala wajen biyan kuɗin makarantun nasu saboda ƙara kuɗin makaranta da ake yi. Al'ummar dai na ƙara kira dai ga waɗannan 'yan majalisu cewa sun fa fito sun kaɗa musu ƙuri'u, kuma yanzu al'umma wato kan mage ya waye, sun gano yadda ake yin kiranye idan wato 'yan majalisa ba su yi aikin da ya kamata su yi ba. Babban dai fatan shine Allah ya sa su amsa waɗannan kiraye-kiraye kuma su wakilci al'umma kamar yadda aka tura su. A biyo ma a cikin shiri na gaba domin jin cikakken labarin da kuma samun labarin amsar waɗannan 'yan majalisu guda biyu daga ƙaramar hukumar ta Dala.